Akwai wani mutum da nake so in aika masa da saƙo, amma a babi na nasiha. An gane? Wani mutum ne a Kano, ɗan siyasa ne, sunansa Ɗan Balki Kwamanda. Yanzu zan aika a babi na nasiha, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa Ɗan Balki Kwamanda ya ji. Cikin maganganun da ya yi maganin cewa malamai suna sa rigar siyasa. Ya ce malamai suna sa riga su sa su tati suna zazzara ido. Ne? Malamai suna sa riga suna sa sitati suna zazzara ido, haka ya faɗa. Kuma munasabar ta taso ne, ina ganin malaman da suka je Nijar da ƙoƙarin sulhu. Ni dai ka san ban daga cikin wanda suka je ko? Ballantana ka ce ai dan abin ya shafe ni ne nake karewa. Cikin maganganun da ya faɗa. Kun ga yanzu ai ƙasar nan yanzu ta samu, ana ganin an shiga matsala ko? Wallahi zan yi magana ne a babi na adalci. Kar ku ɗora hatta laifin kaɗai ga malaman da suka ce ku zaɓi mutanen nan in kuna ganin akwai matsala. Don Allah, kafin malaman nan su ce a zaɓi mutanen nan, malamai ne suka tsayar da mutumin nan a primary election ko 'yan siyasa ne? A to me yasa ba a zagin 'yan siyasan? Shi wannan ba yana cikin 'yan siyasan ba? Da yana cikin 'yan siyasan nan da aka samu matsala yanzu, ai akwai waɗanda shi da kansa ya yadda cewa ba a yi musu daidai ba. Wajen abin da ya shafi ministan tsaro da aka bayar, ba ya fito ya tabbatar da cewa ba a musu daidai ba? To waɗannan ɗin a matsayin da aka tsaye da su a primary election a farko, don Allah malamai ne suka tsaye da su ko 'yan siyasa ne? To me yasa idan an samu irin wannan matsalar kullum sai 'yan siyasan su su kuɓuta ba mai zagin su, sai malaman ne abin zagi? Wasu dama fa asali a zuciyarsu akwai fa shegiyar, suna jin haushin addini da masu addini. Yanzu wannan rigar da wani yake gani na da ita, wallahi bakin ciki yake ganin yake, ai bai kamata a ganin da wannan rigar ba. To shi yasa kaji yana cewa malamai wai suna shiga mai suna sa riga, suna sa sitati, su suna zazzare ido. Abu na biyu, ya ce ya san malaman nan kamar yunwa cikinsa. Ni ka san ni, na san ka, kuma na taɓa zama da kai, kuma ina faɗa maka ba alfahari ba, ka je ka bincika a duk garin Kano ba ni da kowane irin bad record na kowace irin alaƙa da wani mutum ta kuɗi, ɗan siyasa ko mai kuɗi. Ina faɗa muku, shi ya san ni, na san shi, na taɓa zama da shi. Saboda haka in za ka yi magana ka san me kake faɗa. Kuma wallahi wannan hanyar da ka ɗauka, in ba tuba kai ba, ko malamai suna da kurakurai, kuma da ya tashi fa haɗawa yi duka ɓangaren Izala da Tijjaniya da Ƙadiriya, ya nuna ba wani mutumin kirki. To kai kana nuna ba wani mutumin kirki, kai kuma a yadda da kai a mutumin kirki, kai awa? Eh, ai ba zai yi ba, ai zai bai yi wa. Akwai malamin da ko kuna da saɓanin aƙida da shi, abin da za ka yi ba da shi da wani mun saba da shi a aƙida, amma wallahi na san wajen duniya yana taka tsantsan, mutumin kirki ne a wannan ɓangaren, amma ga inda muka saba da shi. Amma bai yi wa a ce a tara duka ɓangarorin nan guda uku, da Izalan da ɗariƙan Ƙadiriya, a ce duk cikinsu babu wani mutumin kirki ta fuskar mu'amala da kuɗi. Na rantsi da Allah ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. To abin da yake faɗa kenan. Sana abu na huɗu cikin maganganun da yi, ya faɗi cewa maroƙa ne a cikin rigar 'yan siyasa. A cikin maganar da ya ce ba sa faɗa ma masu mulki gaskiya, haka ya faɗa cikin maganganun da yi. Magana ta biyar da yi, ya ce da yadda ka gansu za ka gansu gidan ɗan siyasa. Malami ka gan shi gidan mai mulki, ni ba na kallon shi a matsayin abin zargi, ya danganta me ya kai shi ne. Sau da abin da yasa nake faɗar wannan maganan, gobe ko jibi ni kaina kana iya gani na a wani gurin. To ya kama me ya kai ni ne? Idan matsala ce ta al'umma ko ta addini ka kai ni, sai kuma in zama abin zagi. Yanzu jiya ana kallo, yanzu shinkafa ce muka zo za mu raba da yamma, ko kuna nan an fara abu kaman wasa-wasa, kafin ka ce sai ga mutane sama da 500 anguwan nan, kafin ka ce sai ga mutum ya fi 1000. Na bar gida bayan sallar la'asar, na rantse da Allah har ƙarfe 10 na dare akwai mutane suna zuwa gidan, wasu ji labarin ana raba shinkafa. To yanzu tunda muna rayuwa cikin society irin wannan, Laifi ne dan ka je ka nemo abin da yake da alaƙa da al'umma zai taimake su? To yanzu wannan ya zama laifi. Cikin maganganun da yake nan, kai cikin maganganunsa ce ma ya gara 'yan siyasa 'yan jagaliya da waɗannan malaman, haka ya faɗa. So muna ba shi shawara, tunda ya ce ya san malaman, sun san su, a matsayinsa na musulmi, duk wanda ya gaya wani abu da ba daidai ba a matsayinsa na malami, ai maganar da aka ce addinin nasihatu, kiran shi ya kamata kai kamar nasiha. Algata malam, ku ne malaman, ku ke cewa kaza, muna ganin abin nan ba daidai ba ne, amma Allah, wannan hanyar ta cin mutunci da ka ɗauka akan kuwa, in baka tuba ba, to duk abin da kake tuhumar wani da shi, Allah ba zai baka bar duniya, wallahi sai ka yi irin shi ko sama da irin shi a gaban jama'a. Kun tuna kwanaki wani malami da wani da ya fito da rigar malanta ya yi magana akan Malam Daurawa, ya ce fatawan ma shiryawa yake, ya ce waye, ya ce waye. Ai ba a tafi ko ina ba sai da Allah ya jarrabe shi, gashin ya cinye kuɗin malamai na addu'a. An yi haka ko ba haka ba? An yi haka. So ka yi ƙoƙari ka ji da abin da ke gabanka. In abu ya faru, a matsayinka na musulmi, ka ba hanyar da kake ganin, amma wannan hanyar da mu muke gani ci akwai cin mutunci a cikinta. To wannan mun yi shi ne a babi na siya ba mu ruwan mu, kada wani zai ce mana ai jahili ne. Kuma abun mamaki fa, wannan mutumin fa ya rayu, ya yi alaƙa da Malam Jafar lokacin da Malam Jafar yake da rai fa. A ya kamata a ce ko ba komai ya zamanto akwai maganganu na mutuntawa, ko da ma ya tabbata cewa abin da duk kake tuhuma na kurakuran akwai, amma irin wannan maganganun da yake faɗa akwai reni a cikinsu, akwai rashin sanin ya kamata mai shekaru irin nan shi. Wannan shine. Saboda haka in kuma yana ganin a'a bai yiwa, to in ta kai duk maganar da yayi mu ɗauko ta mu danna mure shi mu bashi amsa, wallahi za mu yi. Kuma na rantse da Allah, in aka kai wannan, to shikenan, wannan ragowar kuma shikenan, mun bar shi a haka. Yawa, amma dai wannan abin da yake irin waɗannan maganganun, kai ka san bai dace ba a ce yana irin waɗannan maganganun, bai dace ba. Sannan nasiha ta ta ƙarshe a wannan gabar zuwa ga waɗanda su kuma suke isgili ga abin da yake yana da alaƙa da addini. Kun san ni bambanci na da wasu kenan, ko na saba da abu, don kuma gaskiya ta zo kan abu, bai sa saɓani na da abin in ƙi faɗar gaskiya a kan shi. Wala yajrimannakum shan'ana qawmin ala alla ta'dilu i'dilu. To yanzu an zo an shiga matsala. Yanzu garin rogo sai kaga wasu sun ɗauko shi a social media suna isgiri, suna cewa Muslim Muslim. Tsakani da Allah, ko an samu matsala, ya dace su yi haka? To yana kira zuwa ga duk wani, in kana da wata magana da zaka yi, kuma ni dai ka san ba shi ba ne ra'ayina ko ba shi ne ba ko, tunda yanzu da ina ɗaya ɓangaren yanzu nake wannan magana, abin da za su ce tuwona nake karewa. Tunda yanzu ka san ba dama kai magana, sai a ce ai kaya ka ja. To ba can nai ba a farko. To muna kuma kira ga duk wanda za su sun, in an yi wani abu wannan daban, ka faɗa abin da yake shine waƙi, shi yake faruwa, shine reality. Amma ba wanda za mu amince masa ya ɗauko wani abu wanda yake da alaƙa da addini kuma a mayar da abin abin wa isgiri. Lokacin da za ka ɗauki abin kai kana mai wasa, kana isgiri kaza kaza, wata rana wanda ba musulmi ba yana iya ɗaukar abin kuma ya gwaba maka, kuma wallahi za ka ji zafi, za ka ji zafi. Saboda haka masu yin isgiri da wannan su bari, in suna da wata magana da za su yi, su yi. Amma ba ma goyon bayan wani mutum ya ɗauki wani abu wanda yake da alaƙa da addini ya kuma mayar da shi mai lokacin da ita kanta kalmar Muslim Muslim ɗin za ta koma abin isgiri, ai kuma kaga ya koma wani abu na daban. Wanda kuka san an yi amfani da su ɗin, in kun tashi su ku kira sunan su ku yi musu isgilin in za ku yi musu, dan dama su daban, addini daban, ko ba su daban, addini daban ba? To kada abin da za a yi ya dinga komawa zuwa ga addinin a daidai lokacin da abin da aka yi din addini ya barranta da abin. To wannan shine kiran da muke yi.